Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewa da kuma abin da ke kawo cikas a rayuwar mata. Insha Allahu wannan shiri yau zai dora kamar yadda muka saba dorawa. Kuma sunana Halima Ben Umar, in Allah da ni zan jagoranci shirin, amma fa tare da sauran 'yan uwana. Aisha.
Halima.
Barka da zuwa.
Barka dai, ina gajiya.
Ba gajiya.
Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Babban bakon mu Hajiya Maryam Hassan Baba, bismillah, masu kallon mu barka.
Masu kallon mu, barkanmu da iwar haka.
To masu kallon mu, kun san dai yau kuma kafin mu je maudu'in namu za mu duba tashin hankalin da mutane suke ciki wajen canjin kuɗi.
Gaskiya kam da muke ciki dukan mu.
Shi ne ai da mutane ai gaba ɗayan mu ɗin kowa yana ciki. Ina jin da ban sani ba a cikin mu ko akwai masu ɗan kuɗi, tunda ni dai kwana na wajen nawa ban riƙe kuɗi a hannuna ba, babu kuɗi.
Wallahi ba ke kaɗai ba ce.
To Aisha, yaya a gurguje, me yake faruwa ne hanyar canjin kuɗin nan? Me ya ƙalubalen da muke samu?
To kin san duk wani ƙalubale, musamman ma aka ce miki ta lamarin kuɗi, za ka yi duba, amma duba ta yanayin halin da ka shiga da kuma mutanen da kake kusa da su, wanda shi zai fi taɓa ma rai sosai. Na farko kin san wannan polisin da aka kawo, a cikin manya-manyan dalilan da yasa aka ce aka kasa akwai abu guda uku: don gyara tattalin arzikin Najeriya, don kuma talaka ya samu ya ji daɗi, sannan bayan nan kuma don a samu a gyara economy ɗin ƙasan tare da a menene hana cin hanci da rashawa. To amma ni zan fara duba ta hana
ɓangaren suka ɓoye kuɗi a gida.
Yadda suka ɓoye kuɗi a gida ɗin. To wa'annan mutanen da ake magana, an yi wannan policy don su saboda sun ɓoye kuɗaɗe a gida, kuɗin ta zame musu asara, in ma su yi kyauta da shi, in ma su je sai abubuwa, in ma duk ma dai abin da za su yi da shi, wanda ya rage su ƙona, su ma yi da abin da suka ga dama. To yanzu bari miki misali da ni da ke. Ke ce nake tunanin cewa kina misali kina yin wani abin da ba shi ne ba, kuma nake ƙoƙari na hana ki, sai na ce to bari hana ki amfani da littafin nan, na je na ɗauko brown na baki.
Haka.
Kuma ke ce dai a gurin, ban ɗauke ki na kawo wata ba, kuma na hana ki wannan. To kin ga ko da na hana ki na wani lokaci ne, amma still zaki sake tara wannan abin da kike tara.
San zuciyar nan dai.
Yawwa, to ni a gani na an yi wannan policy daidai ne, amma na fa talaka ya fi shan wuya. Duk da ma dai an ce dama idan za a yi gyara sai an sha wahala, dole ne a kowane mataki na rayuwa in dai gyara ne mutane sai sun sha wuya. Sannan bayan nan mutanen da aka ce an yi wannan gyaran saboda su, wa'in policy makers ɗin, na ɗaya za ki ga ba sa bin layin gidan mai, na biyu za ki ga ba sa bin layin POS, na uku ba sa zuwa banki. Duk dai mu ɗin ne dai. Sai dai in ce Allah ya sauke. Wannan maudu'i ne mai zaman kanta, Anta Halima.
Gaskiya kam abu ne da ya kamata wata rana a ɗauke shi.
Hafsa, gurguje.
Wannan to wahala dai gaskiya ana shan shi, musamman masu hannu baka hannu ƙwarya, wa'anda kullum zaka yi cefane na abincin da zaka ci, kullum zaka siyar da abu daga wannan kuɗin da ka samu shine zaka yi cefanen gobe. Yau wato su wa'annan gaskiya suna cikin matuƙar wahala, domin ko sun je bankin ma ba wai samu suke su shiga har su bi layi har su samu kuɗi ba. Wa'anda kuma Allah ya rufa musu asiri su suna da ikon su siya kayan abincin su ajiye, amma wa'anda ba su da wannan ikon kin ga su ne suke cikin matuƙar wahala. So ya kamata a duba kuma a san yadda za a yi shi wannan sabon kuɗi ya je can ƙasa wurin waɗanda suka fi buƙata.
Haka. Maryam, ke ma bari mu ji ra'ayinki.
Gaskiya dai an sa mutane a cikin wani yanayi, saboda yanzu idan kin fita waje zaki ga mutane ba gari ba a cikin kamar da ba. Wasu suna layi a gidan mai, wasu suna layi a bankuna, kowa dai yana cikin wani yanayi. Da dai za a san yadda za a yi kuɗin nan su dawo hannun mutane, jama'a za a samu a ji daɗi.
Gaskiya kuma kin san musamman ni abin da ke damuna masu ƙananan sana'o'i wanda ba su da account number. So zancen ki transfer ma ki sai kaya a gurin su wani tashin hankalin ne, tumatir su tattasai su waye. Wannan kuma ni ina ga zai zame mana izina, iza mana mutane suna ƙoƙarin su buɗe account, saboda zai dan fi sauƙi ma tunda ana maganan a rage zirga-zirgan kuɗi a hannun jama'a.
A hannun mutane, haka ne.
To yana da kyau wannan ya zame mana izina wanda ba su da account su buɗe.
Account su buɗe.
To alhamdulillah. To kamar yadda dai na faɗa daga farkon shiri, maudu'inmu shine auri saki.
Kuma Allah ba mu iko mun kin zo kin same mu saboda ke therapist ce, kusan in ce mai ma'amala, ganin cewa kin daidaita al'amuran mata ma'aurata kafin aure, kafin ma a fara maganan aure. In mutum ya samo mata ko ta samo miji, kafin ma a fara maganan aure kina akwai wannan sasantawan ko therapy, maganganu dai da kuke yi ke da su, ki ji cewan sun ma dace da juna. Sannan sun dace kuma a je kafin aka fara maganan aure, sannan bayan aure kuma duk ana yi. To za mu so mu ji, in Allah ya da za ki dan ba mu dan takaitaccen tarihi ki, saboda masu kallon mu na san bayan shirin nan in Allah da za ki samu ko waya ko dai ta page ɗinki, na san zaki abin nan, don yawanci in muka kawo ƙwararru mukan samu wannan kiran da Allah mu haɗa su da ƙwararrun da muka kawo. Saboda haka sai ki shiri shirin Mata a Yau. To barka da zuwa kuma muna sauraro.
Barkanmu. Sunana Maryam Hassan Baba, kuma ni ce founder ɗin Northern Therapist. Kaman wuri ne wanda ake ba da ilimin zamantakewar rayuwa gaba ɗaya. Amma sai muka fi fuskanta kuma muka ƙware akan ba da ilimin zamantakewar aure, saboda mun lura al'ummanmu al'umma ce da take bawa aure muhimmanci. Kuma duk wani abin da zaka zama a rayuwa, zaka zama ne ta fannin aure. To kuma sai muka lura muka ga auren nan duk mahimmancin shi da muke da shi a al'ummarmu, amma yanayin yadda muke tafiya da auren ba a tsari ba ne ba. Ga dai Musulunci ya nuna mana yadda za mu yi, amma bi ne muka kasa yi, ko dai rashin bi ne ba ma yi, abubuwa dai ba yadda muke so ba. Idan mun lura za mu ga cewa a Najeriya gaba ɗaya, arewacin Najeriya, an fi samun sake-sake. To sai muka duba muka ga in dai muna da ilimin yadda ake zamantakewar rayuwa, me yasa ba za mu saka wannan ilimin ba ta ɓangaren zamantakewar aure? Shine sai muka zo muka fara wannan ilimin zamantakewar auren. Kuma tunda muka fara shi, ni kaina ina da aure, kuma wannan ilimin ina amfani da shi a gidan aure na, kuma ina ganin canji, ina ganin yadda rayuwa take daɗa ci gaba, yadda rayuwa take gyaruwa. Kuma alhamdulillah yanzu waɗanda muke musu wannan ilimin zamantakewa kamun aure, muna ganin yadda suke saituwa, yadda ra'ayinsu yake iya zuwa ɗaya. Saboda za ka yi aure, yana da amfani ya zamanto wadda za ka aura ra'ayinku ya zo ɗaya, abubuwan da kuke so ku samu a rayuwar auren nan ya zamanto ɗaya ne. Sai ana samu yanzu matashi ya taso yana so ya yi aure, abin da yake nema a gidan auren nan, inda zai je ya samu wadda zai aura, ita ba wannan abin take tunani za ta samu a gidan aure ba. So yana da amfani a zauna a tattauna, me nake nema, me kike nema, shi za mu baiwa junanmu, to sai tafiya ya zo daidai.
Gaskiya. To alhamdulillah, kowa dai ya tashi ya san, mun san cewa aure shine ginshikin rayuwa. Kuma aure ana yin shi ne don a samu yaduwan wato jama'a na gari. Sannan kuma aure kullum muna faɗa a shirin nan kamar lemo ne, kika raba shi guda biyu, rabi mace ce rabi namiji, to ba zai zama complete, aure ba zai zama complete ba sai an yi auratayya na tsakanin mata da miji. To yanzu sai muka samu yanayi, mu muka samu wani kanmu a cikin wani irin yanayi na auri saki. Daga mutum ya auri mata, wata ko wata 3 ba ai sai ki ji aure ya mutu. Wani lokacin ayi biki kamar yadda muke magana cewa ayi kasaitaccen biki a kashe miliyoyin kuɗi, amma sai ki ga aure bai je ko ina ba. Wasu suna jin ko daɗi, akwai waɗanda zaki ji suna faɗa ma suna tutiya cewa su ai mace kamar riga ce, su sa ta su cire ta, ko hula su sa su cire su saka sanda suka ga dama. So kin ga shi kanshi auren akwai waɗanda ba sa ganin martaban auren. Kuma inda kika shigo ciki ɗin kenan, akwai ɗaya babban ɗaya daga cikin manyan addinan da muke da su a Najeriya, su na san su suna da wannan ɗabi'ar ai ta counseling, ai ta zuwa church ana ta counseling, ana ta counseling mata da miji, wanda mu yanzu ne muka fara, aka fara wannan tunanin a yi ɗin bayan gashi mu ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu ma mu dinga yi ɗin a musulmi. Saboda haka sai ki ga auren haka ake mishi, irin rukon nan ake mishi, wanda irin wanda kawai in ta yi min ta yi, in ba ta yi ba shikenan. To ɗaya daga cikin, ban sani ba an Hafsa ko za ki ga mana shin me isa ma tukunna ake samu wannan aure sakin?
In to kin ga wannan maudu'i da muka ɗauka abu ne mai matuƙar muhimmanci, mace-macen aure yadda ya yi yawa ya zama kawai ruwan dare. To ni dai a iya nawa tunanin da kuma irin abubuwan da na gani da kuma irin mutanen da na yi magana da su da kuma irin binciken da of course muke yi, ɗaya daga ciki wanda yana ɗaya daga cikin muhimman abin da yasa ake yawan samun mace-macen aure shine shi kan shi ilimin auren ma. Yanzu idan mutum zai zama tela, ai sai ya koyi ɗinki. Yawwa, to in zaka shiga cikin wannan kafa wanda a turanci ake ce mishi marital institution, ai dole kana da ilimin yin auren.
Haka, na zamantakewa.
Ba wai sai ka taba aure shine kake da ilimin aure ba, a'a, tun daga tarbiyya akwai abubuwan da ake koya mutum, sannan kuma yanayin yadda kai inda ka tashi dole gidan aure ne, tunda aure ne ya haife ka, kai ma kuma aure kake so ka yi. So zaman ɗa a cikin gidan iyayen shi, shi ma wani ilimi ne yake samu subconsciously na aure. Shi sa zaki ga so da yawa mutanen da ba sa iya riƙe aure, sai a ce idan ka bincika gidansu zaka ga watakil mahaifin shi misali shi ma ba mai riƙe aure ba ne. Kuma da yawan an yi bincike sai ga haka ne. So mutane suna shiga cikin aure ba tare da sun san menene ma shi kanshi aure ba, menene daraja da kiman da wannan aure yake da shi ba, menene idan ka shiga cikin gidan aure ya kamata ka yi. Misali, yawan sake-sake da muke fama da shi, maza su ne suke yin saki, ba mace ce take sakin kanta ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da maza suka sani kuma suka yarda da shi shine cewa su ne suke saman mace, of course su ne leaders, su ne manya. To amma iya nan shine iya abin da suka sani. Da yawan su da suke wani abu ba sa duba nauyin hakkin ita wannan wanda take kasan su da yake kansu su sauke. To cikin rashin sauke wannan hakkokin, ta nan ne ake samun dalilai da yawa da suke leading to sake-saken aure.
To alhamdulillah, masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna maudu'in mu na yau, aure saki, inda kuma Hafsa ita ta gama mana bayani. Yanzu zan koma gurin Aisha. Aisha, to kin ji dai ta faɗi ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo aure saki, ko dalilai ta faɗi su.
To aure saki wani abu ne zan ce idan ka kwanka tashi a arewa, wani abu ne kusan zan ce ya riga da ya zama ruwan dare.
Gaskiya ne.
Duba da yanayin yadda abun yake ƙara ƙaruwa, sai ki ga ana magana akan cewa zaurawa sun yi yawa. Kuma abin da zai baki mamaki shine zaurawan a ƙarancin shekaru.
Kwarai da gaske.
Za ki ga yarinya 'yar ƙarama ta haihu ɗaya biyu ta fito daga gidan mijin, ki rasa me ya fito da ita.
Haka.
To akwai ƙalubale da yawa kamar yadda Hafsa ta gama lissafowa. Misali, shi matsala kullum kamar kogi ne, kowa akwai ta inda yake karɓar tasa.
Gaskiya ne.
To amma dole ne za mu duba akan abubuwan da suka fi kawo wannan abin. Kin ga shi kansa auren na farko, akwai waɗanda suke tsunduma cikin auren ne saboda ya zama musu dole ne sai sun yi.
Gaskiya.
Ba na manta akwai mutanen da na sha yin hira da su suna cewa idan ba dai aure ya zama na sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, kuma babban sunna wanda kuma kowane addini suna yin aure, kuma babu abin da aka fi mahimmantawa a addini sama da aure, saboda shi ne jigon rayuwar ɗan adam. To yawanci zaki ji sukan ce miki idan ba wai ya zama dole ba za su yi shi ba. Musamman matasanmu na yanzu.
Haka.
Zaki ga mutum ya tsunduma cikin auren yayi ne kawai saboda society ɗin da yake ciki ya zama dole sai yayi aure. Sai ki ga yayi auren amma yana amfani da rigar auren yana yin abin da ya ga dama. Kamar mace kuma za ki ga a ce ta yi auren saɓanin yadda za a ce ai kina zaune a gida, yan uwanki sun yi aure, wane ya yi aure, wane ya yi aure, to kin daɗe kina zaune a gida, to kawai bari na je ne auren.
Duk wanda aka samu.
Idan ya so sai na ci gaba da yin abubuwan da nake yi. Kamar in baki manta ba, kamar binciken da muka yi ne a topic da muka tattauna na baya, me yake kawo yawaitar matan aure? Cin amana.
Haka.
Za ki samu yawanci sun yi auren ne kawai kin shiga rigar auren, amma ba wai dan kin shirya ba ki biyayya ga auren ba, kuma wai dan kin shirya zaman auren ba, a kin shiga ne kawai saboda society da kike kina bukatan ki sakata ki wala, to bari in je in yi auren, idan na yi auren sai ni ci gaba da abin da nake aikatawa.
Ya ce miki. Haka.
Sannan babban mahimmanci shine saboda kowa ya faɗa kai shi gaskiya saboda sha'awa.
Yawanci matasanmu ne yanzu suna yin auren ne saboda sha'awa. Ka aure ta, to kwana 2, kwana 3 kun Ba so ba, ba a tunanin aure fa wani abu ne wanda zaki masa kallon da fiye da kallon abin da kike tunani.
Ba so ba kawai.
Dalili shine akan iya cewa idan mace ta dace da namiji na gari ko namiji ya dace da mace ta gari, ana masa kyakkyawan zaton rabi da kwatan aljannarsa ta gama samuwa. Saboda mutumin da zaki kwana ki tashi da shi, idan baki samu aljannar shi a wajen ki da kwanciyar hankali ba, a ina zaki samu? To kin yi auren ba kya samun rahamar Ubangiji, baki yi shi dan ibada ba, baka yi shi dan ibada ba, ka yi shi ne dan wani abu. Musamman mu yanzu muna cikin wani hali a arewa na zaman na abin da ya zama na cewa mace dole dole za ki aure. Sannan mazan kuma yanzu sun fara gane cewa matan ke shiga matsalan aure, matan ke jawo mazan kamar da ƙarfi a zo a yi auren, saboda su suke shiga cikin damuwa. Idan aka yi auren daga nan, to sai ka je ki ci karenki ba babbaka, shi ma ya je ki ci karensa ba babbaka. In fact, wasu ma sun riga da sun san cewa kai namijin kana cin amanan auren, ita ma tana cin amanan auren, sai a zo a yi fada, a yi fada, a zo a sake a zauna. Ku ji an ce bari mu zauna saboda 'ya'yanmu. To wai dan Allah me yasa ake aure? Ni wannan shine abin da nake so mutane su sa a ransu. Duk addinin da kake, ka sa a ranka kana auren nan dan mene? Wannan abin yawanci muke manta, dan me yasa muke auren? To wallahi da kai auren da zai kai ka wuta, ko kina zaune zagi ya ishe ki saboda baki wanda ki zauna ki kama mutuncin kanki da ki auren da zaki je kina cin amanan auren ki.
Gara ba ka yi shi ba. Gara ka zauna, gara ba a auren ba. To ni ina ga waɗansu daga cikin dalilan da ake samun auri saki, akwai jin jita-jita na mutane. Wani lokacin za ki ga ko macen ko namiji suna son a kawo gulma don gulmaci, ko a ce matarka ta yi kaza, ko a ce miji ya yi kaza. Sai ki ga jin jita-jitan nan yakan kawo sanadiyar sauran aure. Sannan kuma tsakanin ma'aurata akwai rashin haƙuri. Wani lokacin ba mu da haƙuri, wani lokacin matan ba su da haƙuri ko mazan ba su da haƙuri. A nan kuma kin ga dama namiji kamata iya zama ya fi macen ma haƙuri, tunda mu kullum ana ganin mu muna da rauni. Kuma wani abin da mace za ta fito ta faɗa, in ba namiji in bai yi haƙurin ba, shine ake samu wani in aka samu mara haƙurin ya gaure ta ma da mari. Saboda haka haƙuri yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana rashin haƙurin da yake kawo mana wato sake-saken aure. To therapist, northern therapist, what do you have to say? Me zaki ce?
Gaskiya dai farko abin da ke kawo sake-sake a cikin aure shine rashin ma sanin me yasa, me dalilin da yasa za a yi aure. Kamata ya yi a ce duk wanda zai yi aure ya gane menene dalilin da yasa zan yi aure. Aure ibada ne, kuma shi ibada za ka yi shi ne yadda aka tsara maka, saboda ka samu tsira, saboda ka samu ka cinye rayuwa. To amma da ka muke auren, za ki ga dalilin auren ko kawai ka taso kana ga cewa yanzu ka samu rufin asiri, kana neman matar da za ka dinga luran maka da gida, ta dinga haifa maka 'ya'ya. Bayan wannan baka da wani kuma dalilin da ya sa kake so kai aure. Ke ma kuma mace kin taso kawai kina neman wanda zai lura da ke, ya sa ki a gida, ya dinga ciyar da ke, shikenan abin da baki da wani abin da kuma ke nema a wannan rayuwar auren. To in dai ba mu da ƙwararren dalilin da ya sa za mu yi aure, idan muka shiga dole za a ga bambanci a cikin abin da ake nema. Kuma ba kowa yake da haƙuri ba. Haƙuri dama yana zuwa ne da ladabin addini. Idan kana da wannan ladabin addinin cewa na yi aure ne saboda in bauta wa Allah, ko ya ka shiga zaka jajirce, ko ma menene zaka so ku samu maslaha, tunda ka san cewa ba abin fita ba ne ba. Amma idan ka shiga da ra'ayin kanka ne, ko ya ka ji dan wani abu, zamantakewa yau da kullum dole za a takura maka, da kai da ɗanka ma wata rana zaka ji ya takura maka ko kai ka takura mishi. To lalle lalle matasa su san me yasa za su yi aure. Iyaye kuma su gane cewa tura yara gidan aure ba shi zai canza musu rayuwa ba.
Haka ne.
Saboda da yawa zaki ga iyaye idan suna samun matsala, ba su da kuɗin da za su rufa ma kansu asiri, suna da 'ya'ya mata sun taso, zaki ga ko a unguwa za a dinga gaya musu, to me yasa kuke riƙe da yaran nan, gashi kuna da yara kyawawa za su iya samo muku mazaje waɗanda za su zo su dinga lura da ku su dinga. Su kuma mazajen da suke da rufin asiri, idan sun ga yanayinku, sun ga kuna so ku aurar da yaran nan a Ƙaramin lokaci a gaggawa sun san abin da kuke nema. To kin ga su ma za su aure ku da sanin abin da ya sa kuka ba su 'ya'yansu. To duk wanda ka ba wa ɗanka don saboda ya ciyar da kai, saboda ya rufa maka asiri, kai kana tunani wannan ɗan zai wani darajta shi a gidan aure? Ba zai darajta shi ba. To kuma su ma idan suka shiga, kana zaune da mutum yau da gobe, wulaƙanci, baya lura da kai, dole kai ma in dai zuciyarka ba ta da, kowa zuciyar shi ba ta da ƙashi.
Ba ta ƙashi.
Dole zaka zo baka san ta yanayin da zaka dinga fitar da wannan kuncin da kake ciki ba, zaka iya shiga halaka. To iyaye su gane me suke so da 'ya'yansu. Aure ba shi ba ne, aurar da su ba shi ba ne abin da zai gyara muku rayuwarku, ba shi ba ne ba. Idan iyaye ba sa ba da 'ya'yansu hakan nan, aure sakin ma zai iya raguwa.
Haka ne. Kusan maganar kuɗi da Hafsa, saboda ita ma ta ce sai ka san ma ilimin auren.
Sai ka san, sai ka sani.
To ni kuma wani dalilin da nake ga yake kawo mace-macen aure, akwai ƙarya kafin aure.
Tabbas.
Kin san ko a rayuwa ka zaki je ana waya kana jini. Wata ran mun fita muna tsaye, wani yaro ya koma gefe ine budurwarsa waya, ga inda fa muke, yana bata labarin wani guri daban. Muna fa cikin birnin Kanan nan, amma shi yana ce mata wai yana Abuja, an sai gobe ko jibi, jirgin ƙarfe nawa zai dawo. Sai da ya gama ya juyo, sai na ce, kai ku bawan Allah, kana so ka raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ƙarya. Na ce to ƙaryan nan zai bi ka wallahi, ko aure kuka yi, ƙaryan nan haka barin ka sai ta bi ka. Wai ah, mamaran ke daɗe. Na ce a'a, na ce ka gaya mata gaskiya inda kake, wai don me za ka yi mata ma ƙarya? To mu kuma mata muna son a yi mana ƙarya, ko mun san ba gasken ba ne, amma sai ki ga kai dai kana son a gaya maka magana mai daɗi. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mana mutuwan aure.
Kin san bayan maganan da ta yi, kin ga shi addini shi ya tsara aure, ko ba haka ba? Kuma babu yanda za a yi dan kana musulmi ko kuma kana Christian, tunda addinin ka ne kawai sai ka san yaya aure yake. Shi ma kanshi addinin ilimi ne, kuma sai ka neme shi kafin ka sani.
Sai ka iya sai ka san shi.
To akwai wani abu da yake bani mamaki. So da yawa sai ki ga, musamman a nan mu mu na Hausa, sai ki ga iyaye da suka wa 'ya'yansu mata aure, sai ki mamaki kafin lokacin da aka wa wa'annan yaran. Ba wanda ya ce kaka aurar da 'ya'yanka a ƙarancin shekaru. Dole dai ta kai dai ko 17, dole dai sai ta kai ko da 18 ne ko 16 ne dai ai ta kai ko, tunda yanzu ma wasu ai suna kaiwa har 20. To daga lokacin da ka haife ta zuwa wannan shekara 20 ɗin, me take yi da ba su ba su ilimin addini ba, ko da ba su yi na boko mai zurfi ba? Akwai mata da yawa da yawa, abin yana ci min rai wallahi, in suka yi magana yadda kika san an kwaɓa kashi, ba su san addininsu ba.
A ba su sani ba.
Ba su sani ba, ba su san ma me addini ya ce su yi ba akan batutuwa na aure.
Haka ne to.
Ko ba haka ba? So ta yaya kuma mata mu ne muke yin tarbiyya.
Haka ne.
So ta yaya wanda bata san me addini ya ce ta yi ba a matsayinta na mata ko kuma a matsayinta na uwa, ta ya dole za ta haihu mace idan ta shiga gidan miji?
Bari mu Bari mu je hutun, mun da sai ki dora.
To shi.
To masu kallon mu, kun dai jin da bayani Hafsa dai da ƙyar ta tsaya da ƙyar ta shiru. To za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna da insha Allah. Masu kallon mu, barkan mu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda maudu'in mu na yau muke tattauna akan aure saki, kuma in Allah ya yarda yanzu za mu dora. To wai ni ma tukuna wannan aure sakin laifin wane ne? Ni laifin mata ne, dan ni ina ga mata mun fi matsalar mu tafi yawa a neman maza maza ki aurar da yarki.
Eh to Anta Halima, in kika yi wannan magana, kin san an fi yawan faɗa cewa kowa ya sani maza suke saki. Ai ke mace ba za ki saki kanki ba.
Eh to amma kuma
No mata wace yasa ake cewa mu mata dai kwakwalwar mu ƙarami ne amma yana da faɗi. Kuma sannan idan ranmu ya ɓaci, mukan iya yanke hukunci a take, sake ni, ai ba a dole. Kuma daga baki ga minti 10 zaki bata ta shiga ɗaki ta fara kuka, bata ji daɗi ba. Shi kuma idan ya biye mata, sai ki ga ya mata saki 100 ma ba ɗaya.
Lalle kan ɗari ba ɗaya.
Kin gani? To saboda haka kin ga kai a matsayin ka na namiji, kai ya kamata ka riƙa controlling din kanka, kana kamin kanka down. Idan ta da hayyacinta, akwai yanda zaka ɗauki mataki akan ta ta daina wannan abin cikin sauƙi. Bayan nan kin san haka ya tuna min da muka tafi hutu, maganar da kika yi. Akwai wata bayar Allah, bana manta, na ji case ɗin da daɗewa, ta dalilin wata 'yar uwata muka yi solve ɗin abin, like auren irin yana da arziki sosai, mutumin ya aure ta. kuma yana da auri saki.
Auren kwaɗayi kenan.
Kin gane? Sai uwar ta yadda aka ta ba da yarinya ta ya aure ta. Da wa'annan masu aure sakin fa, I'm sorry to say, an san su kuma an san iyalansu, an san yanayin su ma.
An ma san su kullun da ma an ga din mai isa zaki ɗauki yarki ki bashi wanda kika sai na aure saki.
Ta ɗauki wannan yarinyar ta bayar, aka ya aure ta. Da ya aure ta, very unfortunate, abun ya zo ba daɗi.
Dama ai
Allah ya sauwaƙe. Abun da ya zo yake mata, ni idan na abu nan ma sun ga kaman cin zarafi ne wanda ko hakan ma bai kamata ba. Abin da yake mata abin ne, kin gane, ba shi da kyau ko kaɗan wallahi. Amma abin ne ya kamata a ce an kashe aure saboda wannan abin da yake mata, aure ya mutu islamically. Amma da ta zo ta faɗa mamanta da mijin yake yi mata, wallahi sai cewa ta yi, yanzu ne ma kike ki tona mana asiri, shi yake riƙe da mu, shi yake riƙe da makarantar kannanki, shi yake riƙe da gidan nan, komai shi yake nema kike ki tona mana asiri.
yana da kuɗi,
Amma abin da zai baki mamaki ƙarshen labarin nan shine da mutumin nan ya tashi ya ce zai yi aure, wallahi jama'a sai inda ƙarfin matan nan ya kare, shige-shigen malamai, kaiwa da kawowa. In sarraf a ce kin mai da hankali wajen abin da yake matan can, kin gane, kin ɗau mataki, in na daina ne a daina, in ki kuɓutar da ita ne ki kuɓutar da ita, kamar jihadi ne. To amma na a'a, wallahi sai ta shiga da fita akan lalle kara auren shi. Sai abin da yasa nake son taimaki baƙuwar da tambaye baƙuwar mu, wai shin shi auren nan kam yanda kike fama da mutane, shi aure na ɗaya gidan yari ne, sannan na biyu kuma shi auren nan jihadi ne kamar yadda mutane suke faɗa, wanne ne a ciki wanda kika fi fuskanta?
Kafin ki dora, ina so masu sauraro su san cewa abin da bincike ya nuna, zawarawan da aka fi yawan samu musamman a nan arewacin Najeriya suna da ba su wuce shekara 20 zuwa 25 ba.
Ƙanana ne.
Ƙanana. So kin ga ƙanana ne, yara ne wanda ba su daɗe da gama secondary ba. Su ma inda da hali ma su ma kansu suna buƙatar a kula da su.
Sosai.
Amma sun samu kansu a aure, kuma wannan shekarun da na faɗa su ne suka fi yawa a zawarawa. To maybe ke a naki aikin da kike yi, me kika fahimta a wannan mutuwan aure din, aure saki, aure sakin nan da ake yi?
To abin da dai na fahimta a mutuwar aure da ake yawan samu shine, na farko iyaye, still zan koma akan iyaye. Iyaye ku ne kuka sani, yara da suke tasowa ba su sani ba. Yayin da lokacin aure ya yi, ya kamata a yi bincike mai tsanani akan wanda za ku ba 'yarku. Ku tabbata yadda ita ta faɗa, ta ce yawanci masu aure sakin nan an san su. Akwai wanda za a iya masa shaidar cewa yana baya iya zama da mace. Idan ma yana da wani halin da ba a fahimci me yasa baya iya zama da mace ba, to ya kamata a duba lamarin sosai. Ku duba ku ga 'yan nan taku, idan kuka sa ta a cikin auren nan, ta tashi daga cikin hurumin ku, yanzu ta koma hurumin bawan Allah nan, sai yadda ya yi da ita.
Sai yadda
Sai yadda ya yi da ita. Kuma shi tunda babu wanda zai masa tarbiyya, matan nan tana ƙarƙashin sa, idan ma ya ga dama gobe zai iya dawo muku da ita. To abin da koma wani dalili ya sa ka aurar da ita, ai kun ga dalilin nan ba tabbata zai yi ba. Idan so muke mu rage auren saki, ya kamata iyaye su lura da wa suke ba 'ya'yansu. Sannan still akan iyayen, ya kamata a yi wa yara tarbiyyar zamantakewar aure. Kana uba, kana tare da ɗanka har yayi shekara 18, yayi shekara 20, me kake gaya masa akan rayuwar aure? Me kake nuna masa? Yau ɗanka ya zo ya fara samun rufin asiri, ya kai munzilin da zai iya aure, wani irin zance kake gaya masa akan aure? Idan aka shirya lokacin biki, muna ganin lokacin da ake kiran yaro a zaunar da shi, a basa littattafai, ko a ce masa gashi nan ina so ka je gurin wannan malamin ya koya maka hakkin zaman aure. Muna ganin wannan?
Babu, babu.
Dama dama mata a lokacin da aka zo ranar da za a kai ki ɗakin mijinki, a ranar za a kai ki gurin gwaggwanki ko gurin kawunki minti 10.
Mata ne ake
To a wannan minti 10 shi zai sa ki yi rayuwar aure. Wannan ɗan tattauna da za a yi da ke na minti 10 shi za to kamata a ci iyaye sun ware lokaci. Ɗanka ya taso, kaga yana samun kuɗi, ai kai ka sani, kai namiji ne, kana riƙe da aure, ka san wani irin tarbiyya ake buƙata a gidan aure da ba zai kawo saki ba. Ka zaunar da ɗanka, ka yi masa nasiha, ka yi masa magana. Matan nan a samu a kai su inda za a yi musu ilimin zamantakewa aure, su biyu su ga ra'ayinsu ya zo ɗaya, za su iya zama tare, a koya musu yadda za su nema ne auren.
To kin ga idan suka shiga cikin auren, za su iya sasanta junansu, za su iya raka junansu har lokacin da an san cewa aure ai ba an yi shi ba ne a mutu a ciki. Idan da matsala, dole in abin rabuwa ya zo, saki halal ne, za a rabu, amma ba wai da ɗan wani abu ya faru ka ce za ka rabu ko saboda kana tunani ita yawwa, kuma kana tunani ita wannan matar ba yadda za ta kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne gatanta, ba inda za ta tafi, kawai sai yadda kai da ita.
Sai kawai ai saki, kawai kana da igiyar aure a hannunka.
To idan ko mace ta san darajar kanta, ta san cewa cinta da shanta yana gurin Allah ne, baya gurin kowa. Akwai silla, yes, amma idan ina aure da kai kana take min yanci na, baka san daraja, baka san daraja iyaye, kana yin duk abubuwan da addinin Musulunci ya ce babu, to me amfanin zaman auren nan?
Babu, gaskiya.
To ya kamata iyaye su ɗau wannan abin da muhimmanci. Idan yaki tana gida tare da ki, abin da Allah ya tsaga rabon ku ne zai kawo muku ba tare da sai kin je sai kin je kin aurar da ita.
Zai kawo. Ko suna kan gado, suna kan gado.
Akwai maganan da ta yi na ita ya mace in za a aurar da ita shine sai a kai ta wurin gwaggwanta da sauran abubuwa. Ban abin nan ba, ban katse miki hanzari ba. Ni na san cewa a dai nan arewa ya mace tun tana karama ake horar da ita akan maganar gidan miji. Ko mi kika yi sai an tuna miki, har ya zama kamar wani saiki ake ƙoƙarin a sawa mata cewa su rayuwarsu idan ma ba su aure ba ba shi da amfani.
To amma kin manta akwai 'ya'yan da su kuma kullum suna ɗaki a kwance, duk aikin gida ma ba ma sa yi, ba a koya musu.
Haka ake ƙoƙarin sa musu. Ina zuwa hajiya, ai kin san me yasa na faɗi wannan?
Eh.
Irin wa'annan matan akwai su, suna nan a cikin wannan al'umma namu, kuma su sun riga sun sa a mind ɗinsu, a ransu, a tunaninsu cewa wannan rayuwan da suke yi suna yin shi ne zuwa ɗan wani lokaci, saboda in lokacin yayi sai su yi aure.
Haka.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa idan har lokacin yayi kuma auren bai zo ba, sai ki ga sun fara zama frustrated, sun fara zama depressed, sai su ga cewa a wannan shekarun da suke, the next thing da ya kamata su yi kawai shine aure. In ba aure suka yi ba, kamar rayuwarsu ba shi da amfani, domin akwai wannan abin da dole ne wai sai an yi shi a cikin wannan lokacin. Kuma abin bakin ciki da damuwa shine irin wa'annan matan sai ki ga sun je kuma sun auri wanda shi nashi tarbiyyar da aka mishi is opposite. Iyaye mata, mu ne matsalan wannan al'ummar da muke ciki, ko mun so ko mun ki, mu ne.
Ba dai a kowane lokaci ba Hafsa.
A'a, ko ma ba a kowanne ba hajiya, wallahi abubuwa da yawa abu da ina zuwa, dan Allah ki haƙuri, bari ga miki abin da yasa na faɗa haka.
A'a, ba a kowane lokaci ba. A'a, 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 a'a. A'a, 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 a'a.
Ai a gida ake tarbiyya, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske. To ai tarbiyya ta mutum biyu ce Hafsa.
Kuma mu ne muka fi zama, ina zuwa, calm down, ya haƙuri.
Tarbiyya ta mutum biyu ce.
Tarbiyya mu ne muka fi zama da yaranmu a cikin gida ne.
Eh, amma
Zaki shiga zaki ga yara an ci abinci, sai a ce wa ita mace, ko da ita ce babba, ta kwashe plates, kaninta yana zaune.
eh.
A cikin gida ne zaki ga ya mace in ba mai aiki, ita take wanke wanke, ita take shara, har kayan kannanta ko yayinta maza tana wankewa, amma shi yana zaune. Maganar gaskiya, ba na son yi magana na,
Haka. A'a, haka ne.
Haka ne, haka ne Hafsa, amma
amma ya zama dole ne ma sai na yi.
Haka ne.
gaskiya ne maganar da Hafsa ta faɗa, amma yawanci mace ita,
To wannan ya riga ya sa wa namiji saiki in cewa ai ita mace of course a ƙarƙashin ka take, amma ba a matsayin baiwa ba, ba a matsayin
ya.
To ai shine gender stereotype din da ake shi sa kullum ana maganar gender sai a ce ai muna zancen mata su yi gogayya da maza, ba haka ba ne.
wulaƙantacciya ba. Ba wanda ya ce ai gogayya.
Kana da 'ya'yanka, a'a, ai haka ake cewa yanzu kina cewa gender sai a ce eh, a'a, okay.
A'a, ni mu din nake faɗa, ai ba mu ce mi wannan mata su yi gogayya da maza ba, ba mu ce mata su yi gogayya da maza ba.
To a'a, ai irin wannan din kin gane ya kamata a ce a gida, a household, duk aiki an raba na kowa da kowa ne, ko mace ko namiji.
Sosai.
To masu kallon mu kun dai ji kamar za a yi bulo.
Allah ya kiyaye.
Allah ya
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci, a saurare mu, muna dawowa insha. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda yau shirin namu na Auri Saki zai dora. To
Amma ta Halima, kafin ki magana.
To
Ni ma sai na dan an yi agro ɗin nan da ɗazu kuma ana ni magana.
za ki ɗan ɗana. To ɗana ke ma.
Ni kin san magana da Hafsa ta faɗa nakan yawanci mata su ake sa aiki tun daga tasowa.
Eh.
Ni kuma gaskiya yau ba wannan na taso ba, abun mamaki.
Eh. Ni ma haka.
Wallahi mamanmu zakin Allah idan muka dawo daga makaranta zaki samu yayyuna sun rufe ƙofar gaba da baya saboda a kwatas muka girma.
Jisa ne. Eh. Eh. Haka.
Ana girki, ana zafi zafin girki, kar wani ya shigo gida.
Yes.
Dole kuma sai sun yi sun kammala, dole ne sai.
Sannan za a buɗe yi.
To da na fara tashi sai na fara tunani, amma za ke girki dama ko dai mata? Sai na fara wannan, kin gane, like ya danganta da yanayin da ka taso din, wannan mentality yana bin ka, gaskiya ne wallahi haka ne.
Haka. Haka. Yi. Haka. To bari mu dan shakata.
Okay.
Maryam, akwai lokacin da in an gama wannan kin ga yadda muka yi, to akan dan shakata.
To yanzu abin da me isa maza suke da wahalar su ce da matansu ga abin da za a dafa? Kin san mai gida zai fita aka ce me za a dafa ne, sai ki ga yana dubur-dubur. Me yasa wai ba sa iya cewa dafa mana kaza, a yi kaza?
Ya Maryam za ta fara.
To gaskiya ina ga ba ma maza ba, ko ke mace ce kina da mai miki girki, in an tambaye ki me za a dafa a wannan lokacin, za ki iya shiga wani tunani ki ce kawai dafa ko menene. So shawara a nan shine, idan kana da miji ko kina da mata, ku zauna a wani lokaci kuna cikin raha, ku ƙirƙiro girke-girken da kuke tunani kuke so ku ci, saboda ranki zai taɓaci. Zaki ce mishi me za a dafa, zai ce ko menene. Idan ya zo ya buɗe, zai ce wai gidan nan ba mu da komi sai wannan abun.
To shi sa wai me why is it suke samun shi difficulty su ce a dafa musu kaza?
Kowa Kowa dan adam, duk dan adam haka
Halin su ne?
Gaskiya ɗan adam.
yake. Duk dan ko ke ce kike da mai girki, in ta zo ta tambaye ki me za a dafa, za ki shiga wannan yanayin na to me ma nake so.
Ni ina ga in dai ba kai ne kake cikin hurumin Girkin ba, ba ka saurin tunanin me za a yi.
girkin ba.
Amma yawanci zaki ga in shi wanda yake girkin ko wanda take girkin, in ta tambaye ki sai ki ce me kike ganin za a yi, sai ki ga tunda ai kai da kake cikin hurumin kai ne
Kai ne ka san
menene zai fi maka sauƙi.
Wannan kuma fa ga masu shi kenan. Akwai wa'anda kisa an ce in ka rasa kayan da zaka sa, to kaya ne ya ma yawa.
Gaskiya ne, haka ne, haka
Yawa. To in ka zo ka rasa abin da aka girka, kayan abincin ne yana nan available.
Ya wadata kenan.
Amma wanda is not available, tuni ma sun san me za su girka.
To
Gaskiya. Wato ni kin san saboda wannan matsalar da muke samu yasa muka nemi wata mafita a gidanmu. Da aka fara daga na ƙarshe na ƙasa, aka yi timetable.
Shikenan.
Yau ranan kaza wane ne, abinci kaza za a dafa.
Za a dafa.
Wallahi kawai wannan rana kaza kawai, ko za ka ci ko ba za ka ci ba, kai ma akwai ranan da zai zo za a dafa abincin da za ka ci.
Shi za a dafa. Za ka
Ba ka da kuma wani option akan haka.
To.
Kin ga an samu mafita.
Ni dai gidan in dai shi ne zai faɗa, to kullum in dai zai faɗa baya wuce wake da shinkafa da mai da yaji ko alala. To saboda haka sai kuma ana yawan cin wake da shinkafa a gidan gaskiya. To shi dai baya wahalan, amma kullum abu ɗaya zai ga, abu biyu zai faɗa, ko alala ko wannan.
Wake da shinkafa.
Eh, to shirin zai ɗora, ban sani ba.
Wato ni kin san na mata tambaya ɗazu. Na ce mata wai shin saboda wannan matsalolin da muke ta fuskanta, kina gidan aure ba ki fita ba, kuma ke baki zauna ba, kin fara wani abin da ba shine ba, ko kuma kin je ba da shawaran baki samu shawaran da ya dace ba. To wai shin ni abin da nake son sani, wannan maganar da ake faɗa wanda kuma haka ne, shi gidan aure, shi aure kansa jihadi ne? Sannan bayan nan kuma shi gidan aure kam gidan yari ne ko kuma yaya ne yanzu abin yin da muka ɗauka?
Okay. So gidan aure dai ba yari bane ba. Gidan aure kowa yana da yancin sa, a mace kina da yancin ki, miji kai ma kana da yancin ka. Yayin da kuka zo ba kwa samun fahimta, kun tattauna i junanku, ba ku samu maslaha ba, kun samu iyaye sun shigo cikin zance, malamai sun shigo cikin zance, ba a samu maslaha ba, a samu mafita ba. To a wannan yanayin rabuwa shine mafi alheri.
Mafi Alheri, haka.
Idan duk an dudduba lamarin naku babu yanda za a yi, ba za a ci gaba da haƙuri cikin kunci ba, saboda tsakanin aka ce so da ƙiyayya, ko in ji bature, a thin line ne.
Is a Ƙwarai da gaske.
Kana iya zama tare da mutum wanda yake kawo maka kunci, ka bi zuciya ka yi abin da za ka zo ka yi da nashina, yan uwanka da suke tare za su yi da nashina, kowa sai to da a kai wannan matsayin, rabuwa shine daidai. Ba inda aka ce a yi aure ko me yake faruwa a ci gaba da cijewa ana matsa, ba inda aka faɗi haka. Amma dai rabuwar ba ita bace da ɗan an sami mishkila yadda na faɗa ɗazu, dole aure za a dirje ka, kai ma za ka dirza. Amma idan muka yi haƙuri, muka san cewa me yasa muke zaman auren nan, muna zaman ibada ne. Duk abin da kake ibada ne, kana neman rahama Ubangiji, to zaka zamanto kana da tausayi a cikinsa. Kuma dama jagora aure ai tausayi ne. Idan babu tausayi, kana namiji kana auren mace, ka san cewa mata yanda Allah ya yi suna da rauni. Matarka tana nan za ta yi al'ada, za ta yi ɗau ciki, za ta yi duk wa'annan abubuwan suna iya canza mata yanayinta. Za ki yi al'ada kwana 5 da al'ada, za ki ga ke kanki baki fahimci me yake damun ki ba, tsangwama waye. To amma idan ka fahimci yadda Allah ya halicci mace, a lokacin sai ka fita haƙuri. Idan shigan ciki ne, ka san cewa idan mace tana da shigan ciki, ita kanta bata san me take yi ba. Kuma abin da nake gaya wa mutane a lokacin premaritals Zai iya kawowa.
To wannan zai iya kawo saki.
Zai iya kawowa gaskiya.
Abin da nake gaya mutane lokacin premaritals shine Mace za ta iya yafa duk abubuwan da kai mata, za ta iya manta, amma a lokacin da take da ciki, idan ba kai mata wannan haƙurin ba, to har abada ba za ta iya manta ba.
Gaskiya wannan haka yake.
Wannan abin yana iya cire sanka da kimaka da darajarka gaba ɗaya a cikin zuciyarta.
Haka. Ɗazu Hafsat kike maganan, ina jin ke kike maganan faɗa da ake yi na aure. Za ki ga yawanci, ban san ƙididdiga ba tun da ba abu ne wanda za a yi mishi ƙididdiga ba. Za ki ga idan ana aure, da wuya a zaunar da mijin a ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, haƙƙi ne Allah ya ɗora maka haƙƙi, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Sai ki ga macen nan dai ita ce, to ki ji fa ki ki ji, ki gani ki ki gani, ki yi haƙuri. Duk kowace mace kika ganta gidan mijinta, to a cikin ita ma haƙuri ta, duk mu ma da kika gama haƙuri muka yi.
Banda taɓa waya, banda bincike.
Ba a nuna wa mata reality ɗin zaman aure. Eh, za ta yi haƙuri, kuma dama in dai kai haƙuri ba abin da ba zai wuce ba.
Haka ne.
Amma ba haƙurin da za a zo a dinga tozarta ta ana wulaƙanta ta ba.
Aikin san komai yana da limit.
Wani lokacin sai in ga cewa kamar yadda muke faɗa ake cewa mu muna da rauni ɗin, raunin mu ma zai iya kawo ai sakin in aka duba su kwaɗayi da suwaye da iyaye mata suke yi da har kansu ma mazan. Wani lokacin mazan su ne ma suka fi kowa kwaɗayi. Su ne daga mutum sun gan shi ya tsaya ƙofar gidansu da katuwar mota ya ce na so, za ki ga shi ya fi zaƙewa ma a yi auren, wanda a da mata aka sani da wannan, yanzu za ki ga mazan. Saboda haka ba a zama a yi duba ɗin. Kuma duk ƙa'idojin da musulunci ko manyan addinan suka shimfiɗa na aure, da wuya ki ga an yi shi.
Kin san babu fa, an ce idan ka fara discussing problem, kisa ai zaki ga a turanci ake cewa a problem shared is half solved.
It's a problem solved. Kwarai.
Abin da ya sa a wannan al'ummar tamu zaki ga ana ta kai kawo matsala tsakanin ma'aurata, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a ƙi samun solution, saboda babu gaskiya ne, hajiya. Ko an so ko an ƙi.
Dama.
Yawanci mu muna da wani problem na san ɗanka yayi yawa. Kin san an ce ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, ko kuma ta ƙi ɗanka, ka ƙi ɗanka duniya ta so shi.
Duniya ta ƙi shi, gaskiya ne.
Dole ne sai mu dinga danna zuciyarmu muna yin adalci.
Haka.
When it comes to auratayya, musamman idan 'ya'yanmu suna samun matsala, mu dinga ƙoƙari mu tsaya a tsakiya, mu yi adalci, ka faɗi gaskiya ko da ko ɗanka ne yake yin ba daidai ba.
To, Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci.
Na ga Aisha har kaɗa kafa take yi, in mun dawo zaki magana. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Aisha, shin wai menene illan wannan aure sakin ne?
Na'am, Halima. To wato Anti Halima, yawanci matsalan da muka shiga ciki, zan ce kusan rabi da kwata wannan yawan aure sakin ne janyo mana. Yawan zaki ga yadda yara sun taso ba tare da iyayensu ba, ba a samun tarbiyya mai kyau, sannan ba a samun shakuwa da amana da tausayi a zutukan yara yawanci da suke tasowa yanzu, saboda ba su samu wannan soyayyar ba, ba su taso tare da iyayensu ba.
Ta iyaye.
To ai in ka sake ta, ba ta da inda za ta tattara yaran ta tafi da su, haka za ta bar maka yaran. To wannan abin yake sa yawanci matan wasu kaso daga ciki da yawa suke haƙuri, suke danna zaman gidan mijin, saboda kar ki fita ki bar 'ya'yanki, baki san wa za a auro ba ta zo ta kula miki da 'ya'ya. Sannan wasu kuma baki san ta cikin gidan, baki yadda da yanayin tarbiyyar ta ba, ba za ki iya tafiya ki bar mata 'ya'yan ba. To implication din aure saki shine abin da yake damun mu, ya zama mana kaman wani weapon din shaye-shaye ne zan ce da ya shiga cikin al'umma yayi yawa yawa.
Wanda in ka tafi ka bar 'ya'yan ɗaya daga cikin illolin.
Abubuwa ne da yawa suke faruwa. Kamar yanzu ni ga na wuce ba jiyau ba, na ko wani abin da ya kai ni hukumar 'yan sanda. Wallahi na ga an kawo wani namiji yana ta haki, yana haki, ya ciji dan sandan da ya je kamo shi, aka ce je allura menene saboda wannan cizon da ya mai. Aka ta magana can can, sai ga wata mace ta shigo, dai ake magana me ya faruwa wa, ashe wai matansa ya lakaɗa wa duka, ya yi mata duka. Wai ashe ya shiga wani hali ne saboda ya rasa aikinsa shekara 5 baya bai da aikin yi. To kin ga yawanci aure sakin ne yana faruwa idan maza yawanci suka rasa aikin yanzu, ba su da aiki. To yawanci ana samun irin wannan kamar irin frustration ya musu yawa, zaman gida kullum suna zaune sun da kamar mata, ke kike fita kike aikin da sauransu, sai kiga ana yawan samun matsala. Idan ba a yi haƙuri ba, kiga wannan lokacin an rabu. So shi ma wannan babban implication ne sosai.
A ni dai ɗaya daga cikin babban abin nan Abin da shi wannan aure sake ko kuma mace-macen aure yake kawo mana a rayuwarmu, a al'ummarmu, shine rashin tarbiyya. Domin za ki ga yaro, kisan mata, Allah ya shirye mu dukanmu gaba ɗaya, amma yawanci ba kowace mace bace 'ya'yanka ma wani sa'in, Hajiya, ya ka kare, balle ɗan da ba naka ba. So ba kowace mace bace take iya dannewa ta dage akan ɗan kishiya ta yi mishi tarbiyya yanda za ta yi wa ɗan cikinta. So da yawa sai ki ga irin wa'annan yawa, so da yawa sai ki ga irin wa'annan yaran al'umma ce take musu tarbiyya. Ba a san fitansu ba, ba a san dawowansu ba, daga mata har maza. Shi ma kuma uba yawanci sai ki ga ana samun wani abin nan, wani bariya tsakanin shi da wa'anda uwarsu bata nan. Duk da wasu na cewa maza sun fi tausayin wanda uwarsu bata nan, wasu kuma sai ki ga su kuma sun fi hantaran wanda uwarsu bata nan. Yaro yaro ne, amma da mutum yayi abu, da yaro yayi abu, sai a ce dalacin matsa, halinka kamar na uwarka, baki kamar uwarka. Kin gane irin wannan abin yana shiga cikin kwakwalwan yara. Abin da iyaye da yawa suke mistake kenan, sai su ga in sun yi abu a gaban yaro, ai ba wani abu. Yara da yawa da suke tashi da ƙunci a zuciyarsu saboda sakamakon abubuwan da aka musu ne suna yara, wasu kuma sakamakon abubuwan da suka ga an wa mahaifiyarsu a lokacin da suke yara, sai su tashi da wannan hatred din da wannan jin haushin, ganin cewa ba ma wanda ya isa, tun da har na girma na tsaya daram don ma ba uwata, ba wanda ya isa. To wannan yana ɗaya daga
cikin aure ba zai ga darajar
ba zai gani ba. Yana ɗaya daga cikin illolin sake-sake ko kuma mace-macen aure da muke da shi a al'umma.
To, Maryam.
To zai gaskiya da rashin tarbiyyar duk ana samu akan mace-macen aure da yake faruwa. Kuma za mu ga cewa tausayi ma yana raguwa a cikin al'umma. Da al'ummar da za ta ci gaba ta yi nisa, ya kamata a ce akwai tausayi tsakani. To kai yaro ka tashi a gida, mamanka da babanka ba sa tare, Allah kawai san duk wani yanayi ka shiga ciki, za ka taso baka da wani tausayi, baka da wani jin kai ga kowa. Kuma idan ka taso ka fita duniya, za ka iya haɗuwa da abokan banza waɗanda za su sa ka ka fara shaye-shaye. Ita kanta macen da an rabu da ita, idan bata samu yadda take so, bata samu rayuwa na ƙwarai ba, ta dawo gidanta, mun san yadda tsangwama ake tsangwaman mace idan ta dawo. Wannan ita ma zai iya sa rayuwarta ya shiga wani hali. Wasu kan koma shaye-shaye, wasu kan koma halayen dai da ba a so, kuma duk zai dawo ya daɗa gurɓata mana al'umma gaba ɗaya.
Ni kuma ina ga akwai, zaki ga auren wanda su ba ma yara ba ne, ba matasa ba ne, zaki ga sun yi auren, ana zaune mata da miji lafiya kalau, amma koya aka samu giftawar ya mace a rayuwar namijin wanda ba aure zai yi ba, kin gane, abin nan ɗinsa ba aure ba ne, sai ki ga ita kuma ta cikin gidan ita ce daga te magana sai a ce kin gaji ne, saboda wani lokacin mukan ga sun yi ba daidai din ba, sai ka ɗan ƙoƙarin ka karkato da su kan hanya, Allah fa ya hana kaza, an ce ban da kaza, to kin sa min ido, kin gaji da auren ne? To kin ga nan in aka samu tsautsayi, in ta ce eh din, kin ga sai isaki ba akan kuma wani kwakwaran hujja ba, wanda ya kamata maza, tunda ku ne auren yake hannunku, to ya kamata duk namiji ya daraja aure, ya san cewa aure wani lokacin kuma da kamar Hafsa take magana, wani lokacin iyaye mata, yanzu dai zan koma ɓangaren ki, iyaye mata muna da son 'ya'yanmu da yawa, saboda haka ko 'ya'yanmu suna auri sakin, sai ki ga mu a wajenmu ba wani abu ba ne. Mata kaɗan ne za ki ga suna faɗan 'ya'yansu suna auri saki, amma yawanci za ki ga ba a damu ba. Saboda haka ya kamata kansu mazan, ba ma matasan ba, su san cewa aure daraja ce da shi. In za ka yi aure, ka auro ka kawo, dan ka yi a waje kuma sannan matarka ta sani taimaka magana ka ce to ko kin gaji ne in sake ki. To kin ga duk waɗannan hanyoyi ne na da zai bata aure kuma i kawo saki a aure. To sai shawara, bari mu fara da ke.
To shawarar dai da zan ba da a nan shine iyaye su daɗa sa hankali akan tarbiyyar 'ya'yansu, ba mace ba, ba namiji ba.
Gaskiya.
Kina uwa, ki ba wa yaranki tarbiyya, da mace da namiji. Kai ma kuma kana uba, ka ba yaranka maza tarbiyya, saboda kana da namiji ka fi sanin menene yake da mahimmanci a gurin ɗa namiji ya koya. Kana da auren nan, kana tare da mahaifiyarsa, ka san wasu abubuwa ne suka taimaka maka ka riƙe auren ka har irin wannan lokacin. Ka dinga nasiha da yin abu suna gani suna koya, yara suna ɗauka, ba komai za ka faɗa da baki ba. Iyaye mata, kan mu ɗau tarbiyya gaba ɗaya mu riƙe, mu ce akwai tarbiyyar da duk iya tarbiyyanki yaro ya kamata ya gani a wurin mahaifinsa. To kake kanannaɗe ki ce komai ke zaki, kuma ku maza ka ku ga ai saboda na ina da mata.
Gaskiya. Ai wani lokacin ba kanan na take ba, bar mata ake yi.
Eh, to ai shine yanzu nake kira ga maza su ma, kada ku bari, saboda yawanci maza suna da wannan tunanin ai uwa ke da tarbiyya.
Bar mata ake yi.
Kai ma kana da abin da za ka yi, saboda kai ne uba, kai yaro yake tasowa yake gani, kuma
Haka fa.
Haka ne.
Kuma sun fi tsoron mazan ma.
ko ka gaya masa ko baka gaya masa ba, abin da ya ga kana yi shi zai yi. To idan kana so yaron ka ya darajta aure, ka zamanto kai ka darajta naka auren.
Gaskiya ne. Kuma ya ga kai ma baka auri sakin. Dan in ya tashi ya ga kana auri saki, shi ma haka zai yi.
Baka aure sake. Duk abin da zaka ce kuma duk abin da mahaifiyarsa za ta
Haka.
Ni ina ga abin
Aisha.
ce ba zai.
da zan ƙara akan baƙuwar shawarin da baƙuwar mu ta bayar shine aure dai mu sani cewa ibada ne. Ki shige shi da niyan cewa ibada zaki kuma bautar Allah zaki, ba wai dan mijinki ba, ba wai dan iyayenki ba, ba wai dan society da kike ba. Ki nema kanki da kanki mafita, saboda kowa shi zai je ya tadda abin da ya shuka.
Haka.
Sannan bayan nan kuma shine ya kamata a ce kina da ilimin sanin auren kafin ma ki shige shi, kamar yadda ne magana ɗazu. Ya zamana cewa kun yi auren ba wai don sha'awa ba, ba kuma wai don abin duniya ba, kuma auren kallon abubuwa da yawa kan cewa wannan auren shi zai kai ni samun aljannata.
Ba kuma dan an tilasta miki ki aure ba.
Ki san cewa aure shi zai kai ki ga samun ki tadda kuma me yake da suna, ki tadda duk abin da kika shuka.
To ai matar ba ita take saki ba Aisha, shi namijin ne yake saki ai.
Kin san Halima, an ce wai mutum ɗaya baya, me ake cewa, bai faɗa.
Eh. Eh.
Duk yanda ka kai ga kai faɗa da mutum ɗaya, idan bai kula ka ba, ai ba za ka yi ba.
Haka ne. Haka ne, ba za ka yi ba.
Duk yanda kika kai ga ya kai ga yana son ya yi sakin ko kuma ke a sake kin, idan har kika yi ce ka sake ni ko kai ba sai ni na yadda ba. Misali in lokacin da kika hau kumfa ne kika yi waye waye, zan iya haƙuri in abu nan in yi haƙuri na wani lokaci. Ni ma zuwa wani lokaci in zo in ce to ki lokaci kaza a hukunta ki cikin ruwan sanyi. Ni ina ga wannan shine mafita.
Ni dai oh.
To a gurguje lokaci.
Ni dai nawa maganar da zan yi a gurguje gaskiya ga iyaye ne shine su dinga ƙoƙari suna yin adalci a duk inda suka ga 'ya'yansu sun yi ba daidai ba a cikin aure, su yi ƙoƙari ko da ɗanka ne ya yi ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka fito ka nuna mishi.
To ni tawa shawaran iyaye zan yi wa da mata da maza.
Shine magana.
Idan dai kuka san mutum mai auri saki ne, tunda ba sa ɓuya duk an san su, to duk san zuciya a haƙura a danne kar ma a soma.
Yawanci.
Da kame da yarka yar ƙaramar bazawara da ake cewa sakin wawa, gara ba ta yi auren ba, don ba amfanin ta yi auren wata 2 3 an sako maka ita an da maka da ita. Saboda haka lalle mu ba da mahimmanci akan wannan therapy din da ake yi. Mu ma mu shigo mu fara nuna wa 'ya'yanmu cewa yana da mahimmanci da man da za a aura da wacce za ta yi auren su dinga samun wannan opportunity ana wannan therapy din don a gane shin auren ma zai iya yiwuwa, in zai iya yiwuwa. To saboda haka Hajiya Maryam, na san dai mutane da yawa za su neme ki don wannan samun ki da muka yi kika zo wannan fili ya yi mana ba ƙaramin taimaka mana kika yi ba da kika samu kika zo.
Gaskiya.
Gaskiya.
Muna godiya ƙwarai.
To Aisha yi mana sallama.
Muna godiya ƙwarai malama, Allah mai da ke gida lafiya.
Allah ya kai ki gida lafiya.
Amin, amin, na gode.
To aiwa masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu, ku kasance tare da mu a wani makon insha Allahu in Allah ya kai mu.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Masu kallo, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kaya a wannan shirin namu na yau inda muka tattauna aure saki. To a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku da kuma shugaban shirin, mu da muka gabatar muke ce muku sai wani satin insha Allah.
Gaskiya.